Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ina kiran mutane wanda suke kirarin kansu wasu dattawan arewa. Idan ku dattawan arewa ne kuma musulmai ne na gari, kuma ba musulman ba munafukan musulmai ba, to ku duba girman Allah, ƙasar nan addu'a take buƙata. Duk abin da kuke yi ɗin nan, mu muna ga alama kuna yi ne don kanku. Idan dan talaka kuke yi, ya kamata ku bi tsarin da malamanmu suke faɗa. Shi shugaba ba zaginsa ake ba, addu'a ake masa. Ka sani fa, duk abin da ka tara, da wanda ka zo da shi da wanda ka samu a duniya, haka za ka tafi ka bar shi. Ubangiji ya gaya mana duk abin da ka mallaka, ko kai alheri ko kar kai, kullum ma alaiha fan, ƙararre ne. To saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan muka sake Buhari ya kauce a ƙasar nan, mulkin hannun nan ya faɗa hannun wani, wallahi za mu gane kuranmu. Me muke nema ne in ba zaman lafiya ba? Mu koma mu tana baya fa, da malamanmu da talakawanmu da masu arzikinmu da kiristocinmu da musulmanmu, gidajenmu sun gagare mu, garinmu ya gagare mu, gonakanmu sun gagare mu, wajen sana'armu ya gagare mu. Muka roki Allah ya kawo mana wannan alfarma na mulkin Janaral Muhammadu Buhari. Yau don abin duniya muke mantawa don biyan buƙatar kanmu. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu duba girman Allah fa. Buhari yana iya ƙoƙarinsa, ƙasar ce fa a lalace fa. In babu zaman lafiya fa babu kwanciyar hankali, duk kuɗinka duk talaucinka. Mi hatara fa jama'a, mi hatara fa, wallahi gargaɗi nake mana, mi hatara.